Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 14. Cikin fushi da ɓacin rai sosai Anti Ladidi ta ci gaba da magana cikin faɗa, ta nuna Bintu da yatsanta manuniya. Ke har kin isa ki ce za ki raba mu da ɗan uwanmu? Na rantse da Allah biki isa ba, kin yi kaɗan, kuma kin yi tsururu. Duk take-taken ki mun daɗe da gano abin da kike nufi. Kar muke kallon ki. Hafizu ne tunda kina son shi dole ne ki rungumi iyaye da ƴan uwansa da suka kasance ƙauyawa. Gidan nan kuma ko kina so ko ba kya so ba za mu taɓa daina zuwansa ba. Idan kin isa kuma kin kai isasshiya, ki sa Hafiz ya kore mu. Ai kuwa ko yanzu na nuna muku na isa har na yi yawa. Binta ta katse ta da sauri kuma cikin raini da gatsali. Da hannu biyu ta riƙe ƙugunta tana karkaɗa tana fari da idanu, sannan ta ci gaba da cewa gidan nan dai gidan mijina ne. Ni da nake matar gidan ni nake da girman ikon sakawa da hanawa, ko kuna so ko ba kwa so. Na riga na zame muku duwawu, dole ne kuma ku zauna da ni. Tunda ɗan uwanku ya ce ya ji ya gani ni yake so a matsayin abokiyar rayuwa, to dole yadda na dama kuma haka za ku sha. A zafafa Anti Rakiya ta katse ta da cewa wallahi ƙarya kike Bintu, babu dole a zama da ke. Bari in tunatar da ke abu ɗaya idan hauka ƙwaƙwalwarki ya sa kin manta. Hafizu namiji yake, ana canza mata amma ba a taɓa canza ‘yan uwa. Sannan ana canza mata amma ba a taɓa canza uwa da uba. In ban da ke jaka ce mara hankali, wulaƙancin ki har ya tsallake kan dangin miji ya haura kan iyayensa? Duk mugunta da ƙulla-ƙulla da kika yi wa inna ya sanda ta zo gidan nan jinya babu wanda bamu sani ba. Da sauran gaske Anti Balira ta yi saurin katse Rakiya. A ganin ta yanzu ba muhallin yin wannan magana ba ne. Kuma baya ga hakan ma, tun a wancan lokacin sun yi ma Baffa alƙawarin ba za su taɓa canza ma Bintu ba kan abin da ya faru da Inayi. Dakata Rakiya, dakata. Idan kika sake magana a nan gurin ba tare da na gama faɗan abin da zan faɗa ba sai na tsinke ki da mari. Saboda tsananin biyayya da girmama na gaba da aka hore su da shi, Rakiya bata ƙara cewa komai ba. Sai baya ma da ta matsa tana sauke zafafan numfashi tana huci kamar kububuwa. Ita ma Ladidi ba a mata umarnin yin shiru ba, kusa da Rakiya ta matsa, ta tsaya tana ɗan karkaɗa ƙafafunta. Ita ma ta fuska babu walwala ko kaɗan. Bintu na dawo gare ki. Anti Balira ta faɗa bayan ta mai da hankalinta kan Bintun da take tsaye har lokacin. Tana wani karkaɗa kafaɗu, babu alamun nadama ko rusuna ko kaɗan a tattare da ita. Faɗi da abin da zaki faɗa daidai nake da ku dukkanku. Kunne ke ji, baki ne zai faɗa, kuma baki ne zai ba da amsa. Ta faɗa hakan cikin gatsali tana wani harare-hararen gefe. Kasancewar hasken wuta ne tar ta kowane ɓangare a cikin falon kamar rana. Shi yasa duk abin da take suna kallonta rayukansu na ƙara ɓaci. Na nauyi ajiyar zuciya Anti Balira ta sauke ta ci gaba da cewa ke, ki kalle ni da kyau Bintu. Shekaru na a duniya 42. Ina da shekara 13 bafa ya min aure. Da a ce Allah ya bani haihuwa tun sa'ad da na yi aure, da yanzu na haifi kamar ki. Kowace ta girme miki. Sannan baya ga darajar shekaru da ya kamata a ce na ci a gurinki, duk mu uku nan yayin mijinki ne. A lalace ko Ladidi da take karama a cikinmu, shekara 5 ne tsakaninta da Hafizu. Waɗancan gayyar ƙauyawan matan da kike cewa mun kwaso mun cika miki gida da su, daga gwaggwannin Hafizu sai innoninsa, sai kuma aminan Inaye da sa'annin haihuwar Hafiz da ƙannansa da suke uba ɗaya. Yanzu duk waɗannan dalilan saboda Allah ke a gurinki ba su kai matsayin da zaki girmama mu, ki karrama mu saboda su ba? Dan Allah tsaya Anti Balira. Binta ta katse ta cikin fushi. Wai da kuke ta wannan fuffukar, tun da kuka zo gidan nan menene ne muku na wulakanci? In dai ba rashin godiya Allah da san makalamin laifi ba, gurin taron suna ne tun kafin ku zo, an riga da an ƙayyade iya yawan mutanen da za su halarci gurin. Kawai saboda ni ce ‘yar daɗi dangin miji, sai na kwashe ku yiwu zuwa gurin, bayan kuma ba a tsara gudanar da taron da ku ba. Ta katse Anti Balira da tambayoyin cikin hayayyaka, tana yi tana ɗaga hannuwa sama kamar za ta mare ta. A bazata idanun Anti Balira suka kawo ruwa, da sauri ta yi ƙoƙarin haɗiyewa. Ɗaya bayan ɗaya ta kalli ‘yan uwan Bintu su huɗu da suke gurin a tsaye suna ba da haƙuri. Lokaci bayan lokaci. Sai ta tsaye da idanunta akan wacce take ganin alamun ta ɗan fi sauran shekaru. Da sanyin murya ta ce baiwa Allah, don Allah ki mana alƙalanci. Ni duk ɓacin raina ba akan ƙin zuwa da mu gurin taron suna ba ne. Ita kanta Bintun ta sani. Tabarmar kunya ce kawai take neman naɗewa da hauka, shi yasa take waɗannan surutan. Yanzu saboda Allah, Ya kyauta a ce tun abincin karin safe da aka bamu a gidan nan ba a sake waiwayen mu da ƙwarar abinci ba har yanzu da ƙarfe 10 dare ta wuce? Manyan mata da ƙananan yara mu 27 muka zo gidan nan. Idan aka haɗa da direbobinmu uku mu 30. Saboda Allah idan Bintu bata bamu abinci a gidan nan ba, ina take so mu sa kanmu? Ko dan ta ga ɗan uwanmu baya nan, shine take wulaƙanta mu. Ta ƙarasa tambaya wasu sabbin hawaye suna sake cicciko idanunta. Bintu! Babbar yayar Bintun, wacce Anti Balira ta gama ƙorafi mai suna Sadiya, ta kira sunan Bintun da yanayin mamaki a fuskarta. Domin ita sai a yanzu da Balira ta yi bayani a nutse, sannan ta fahimci inda aka dosa da inda matsalar take. Kafin Bintu ta amsa ta sake cewa da gaske ne abin da wannan baiwa Allah ta faɗa? Nan ma dai Bintun kasa amsa ta yi, sai wani zumbara baki take gaba tana ƙara kankance idanu. Dama su ɗin shaƙiƙan mijinki ne, amma kika ce mana gayye so ɗin karabitin ‘'yan uwan Hafiz ne daga ƙauye? Kuma ca nake a gabana kika faɗa Hajiya Balaraba kin sallame su da duk abin da za su buƙata. Dan ma dai shiru tai, sai sun koyar da kanta ƙasa da tai tana wani mummi da baki, alamun gunguni take a zuci. Da matsanancin faɗa ta Sadiya ta fara zazzaga mata masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Baki kyauta ba Bintu, gaskiya baki kyauta ba, kin ɓata wayanki. Wannan kan kin bani mamaki. Ban taɓa tsammanin za a sami irin wannan halin daga gare ki ba. Wannan banza mummunan halin na wulaƙanta ɗan adam don kawai sun kasance ‘'yan ƙauye, ban san inda kika kwaso shi ba. Kuma na rantse da Allah idan baki gyara ba sai na haɗa ki da daɗi. Kin dai san halinsa sarai, baya ɗaukar irin wannan iskancin da wulakancin. Ko da kike ganin kin yi aure kin haihu, ke kin san baki fi ƙarfin hukuncin daɗi ba. Ta mayar da idanunta kan Anta Balira, sannan ta yi ƙoƙarin sassauta murya da yanayin da take nuna nadama ƙarara. Da ci gaba da cewa baiwa Allah dan girman Allah ku yi haƙuri. Ba a kyauta muku ba tabbas, amma dan Allah ku yi haƙuri. A matsayina na yayar Bintu, na ari bakinta na ci mata albasa. Ku yi haƙuri dan Allah, ba dan mummunan halin da ta nuna muku ba. Ke Bintu maza ki ba su haƙuri tun kafin ma in saɓa miki. Ta ƙarasa da yi wa Bintun umarni cikin tsawa. Ta cika ta yi dam, amma sanin halin Anta Sadiyan na rashin ɗaukar raini ya sa ta ce to Allah ya ba ku haƙuri, ba zan sake ba. Bakinta a zambura kamar zai taɓo bango. Anta Sadiya ta ci gaba da cewa anti, yanzu dai ku koma can gurinku. Yanzu nan za mu shiga kicin a sama muku abin da za ku ci a daren nan insha Allah. Ku yi haƙuri don girman Allah. Kuma ina fatan ba za ku faɗa Hafiz abin da aka yi muku ba. Don Allah ku yafe mata, ba don halinta ba. Ko da a ce da kisa Anti Sadiya ta ba Bintu laifi a gabansu, abin da ta yin ya taka muhimmiyar rawa gurin rage girman ɓacin ransu. A tasa Anti Rakiya da suke ta cika suna batsewa, abin da Anti Sadiya ta yi ya tsaya musu a rai. Ga dai maganganun da suke burin sake gargasawa Bintun da ƙarar ya nuna ta ba su haƙuri ne don babu yadda za ta yi. Amma kwarjinin Anti Sadiya ya sa dole suka haɗiye komai a ransu. Godiya kawai Anti Balira ta yi wa Anti Sadiya ba tare da ta amsa roƙonta na su yafe wa Bintu ba. Sannan kar su faɗa Hafiz abin da ya faru. Ta fice daga falon, ƙananta suka rufa mata baya. Suna hanyar koma ɓangaren da suka sauka, babu abin da Anti Balira ke yi sai sharar hawaye. Dama tun farko abin da ta guda kenan. Sanin halin Bintu na wulaƙanci da ɗaukarsu da take a banzan banza ya sa san bata so zuwa sunan nan ba, balle har wasu su ce za su biyo su. Dama ta sani, in dai Bintu ce, dole sai ta aikata wani mummunan abin da zai haska ma sauran dangi yadda ta ɗauke su gaba ɗaya a marasa daraja. Yanzu zuwa nasu me ya haifar kenan? Duk da sauran 'yan uwa ba su yi magana ba, ta sani dole za su sa ayar tambaya a zukatarsu. Abincin karin da aka kai musu da safe, ragowar ne aka ba yara zuwa ƙarfe 1:30 na rana. Zuwa ƙarfe 2:30, 3, manyan gaba ɗaya idanunsu ya fara raina fata. Da kunnanta ta ji yadda suke ƙananan maganganu kan yunwa suke ji. Haka ta kwashi kulolin abincin safe aka kai musu, waɗanda ana gama cinye abincin ciki aka wanke su. Ta fita cikin tsakar gida ta yi shiru cikin tunani da damuwa. Kwatsam sai Allah ya dawo da Malam Musa gidan bayan ya dawo daga kai mutane can gurin taron suna. Da mamaki yake tambaya ta su ba za su je gurin taron sunan ba ne? Ai ba ma wannan ba Malam Musa. Yanzu dai ina za ka samo mana abincin sayarwa kuma mai sauƙi da gaggawa. Ka san da yara a cikinmu sun cinye abincin da aka ba mu tas. Yanzu yunwa muke ji kuma matar gidan ba ta nan. Da farko shiru ya zuciyarsa cike da tunani. Doye da Anta Balira ta yi mazancen kwaskwarima, nan take harbo jirgin abin da yake faruwa. Domin ya san halin Binta sarai. Ko su ma'aikatan gidan ba wani daɗinta suke ji ba. Da yawansu ma in ba don kirkin Oga Hafiz da girmama na gaba da shi ba, Da tuni sun ajiye aikin. Abinci ba zai wuya samuwa ba, Anti Balira. Sai dai kin san nan Abuja ne, komai yana da tsada. Da kamar dai a can wuraren ku ne. Na nawa ne za a siyo muku abincin? Ɗan shiru tai, tana sake kallon girman babbar kula da take riƙe da ita. Sai kuma ta ce, abincin 10,000 zai cika wannan kula? Doye da ya so hana kanshi dariya, sai da ya ɗan ƙyaƙyata kafin ya amsa da, ai abincin garau-garau na 30,000 ma ba zai cika wannan kula ba. Abuja ne fa nan, anti. Sai dai kawai a je a siyo na yadda ya samu, sai ku yi maleji. Kuɗin gudunmawar da suka tara Hafiz da bai karɓa jiya ba, ya ce ta ajiye mishi zuwa da safe. Gaba ɗaya ta miƙa Malam Musa. Ga lambar wayata, don Allah idan ka siyo ka kama a sirrance. Ka kira ni nan zan fito in karɓa. Wannan abincin da aka siyo musu, shi ya rufa musu asirin yunwa da Binta ta ba su da shi da rana har zuwa dare. Da daddaren ma gajiya suka yi da kukan ƙananan yara, ta kira Rakiya da Ladidi suka shiga can cikin gidan gurin Bintu. Shi ne fara aka yi wannan ɓatacciyar. Kamar yadda Anti Sadiya ta alƙawarta musu, cikin ƙanƙanin lokaci aka wadata su da lafiyayye da fadukan makaroni da ta ji kifin gwangwani. Bayan ruwan gora da aka kai musu har katan 4, katan 6 aka kai musu na kalolin lemuka mabambanta. Doye da ƙamshin abincin ya gama baɗe falon da suke ciki daga buɗe kula, ko kusa sa Anti Balira ba su matsa gurin ba, bale ya su nuna sha'awar su ci, kamar yadda sauran suke nuna a fili. Gogo Asabe, uwar gidan Baba Abubakar, ita ta jagoranci rabon abincin da ya ishi kowa a wadace, har suka bar saura a kula. Hatta waɗanda suka fara bacci da an tashe su, sun wanko baki sun fara cin abinci. Duk da a lokacin ƙarfe 11 ne na dare, har mata gota da 'yan mintuna. Gogo Asabe ita ta ɗauna su Anti Balira ta kai musu har inda suke zazzaune. Sun buga uban tagumi, ta ajiye musu, sannan ta koma ta ɗauki nata abincin ta zauna a gefensu. Rayuwar duniya haƙuri ake ‘ya'yan nan. Ko ba ku faɗa ba, da yawan mu a cikin nan, mun san abin da yake damun ku, kuma yake ci muku tuwo a ƙwarya. To amma ya za ku yi? Su fa wasu ‘yan birnin haka suke, sai dai mu ci gaba da haƙuri da mai da komai ba komai ba a matsayinmu na waɗanda Allah ya ƙaddara a rayuwa a ƙauye. Don Allah ku ci abinci, idan kun yi haƙuri duka gobe za mu koma inda muka fito. Sannan ina mai baku shawara, kar ku kuskura ku bari matar ɗan uwanku ta shiga tsakanin kyakkyawan zumuncinku, tunda dai shi ba haka yake muku ba. Cokali ta ciko tab da makarona, da tunda ta fara magana ƙamshinsa yake baɗaɗe mata hanci ta cusa a baki. Kuma ta ci gaba da magana tana shishita baki saboda zafi da daɗin makaronin da ya haɗe mata guri ɗaya. Amma tsaba yadda magana ke cin ranta ta kasa haƙuri ta gama haɗiye abincin da ke bakinta. Imu imu, manya da muka zo nan, mun yi shawara a tsakaninmu ko mun koma gida ba za mu ba da labarin abin da mata Hafizu ta yi mana ba. Domin Hafizu shi ne namu, kuma daga gare shi ba mu fuskanci wani wulaƙanci ko kaɗan ba. Kun ga ko don abin da matarsa ta yi mana, ai sai mu yi mishi uzuri. Abin da ya rage muku dai, ku kwaɓi bakunan ƙannanku. Don idan mu manya mun yi shiru, ba lallai su su shiru da bakunansu ba. Musamman ma da ya kasance gaba ɗayanku ba 'yan ɗaki ɗaya ba ne. Daga haka ba ta sake cewa komai ba, ta mai da hankali kan abincinta ta ci gaba da saka loma a hanzarce, kamar mai tsoron wata a cikinsu za ta iya cinye nata, ta ce ta ƙara mata da nata. Wannan zazzafan abinci kuma da daɗa da duk loma ɗaya sai an haɗa da kifin gwangwani da aka dafo musu a ƙarshen dare. Ga lemo da ruwan gora a wadace, shi ya goge duk yinin da suka yi suna ɗame-ɗame da yunwa. Kamar dai ba su ba ne a ɗazu duk ba sa cikin walwala da karsashi. Lokaci ɗaya hira ta game falon, sai shewa suke suna dararraku a tsakaninsu. Su Anti Balira kuwa duk da maganganun da Gogo Asabe ta yi musu, tsatsakura abincin kawai suka yi. Duk daɗinsa da ɗanɗanon da yake fitarwa kamar maɗaci haka suke jinsa a bakunansu. Ba don komai ba kuwa, sai don yadda zukatansu babu daɗi. Ko da suka gama ba tare da sun tanka kowa ba, suka bar gurin zuwa makwancinsu. Sai da ta sa haƙarƙarinta a kan katifa, ta ciro wayarta a cikin AirPods, sannan ta ɗaga kiran da ta rasa na Hafiza har guda 5. Ta rasa dalilin da ya saka kawai ta ji ba za ta iya magana da shi a daren ba. A taƙaice ma tausayinsa ne ya cika mata zuciya. Wannan fa shine misalin karin magana nan ta Bahaushe da yake cewa ga doki har doki, amma kafar ta sakaina. Hafizu yaron kirki ne, ɗan albarka, mai son zumunci da ƙaunar iyaye da ‘yan uwansa, amma san bai sa'ar mata aure ba. Mace ta gari kuwa ga dukkanin namijin da ya same ta, an ba shi rabin addininsa ne, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji tsoron Allah a sauran rabin. Ko yaushe rayuwar iyalan Hafiz za ta saisaitu? Ta tambayi kanta da kanta, Domin Bintu dai in dai ba wani iko na Allah ba, bata ga alamar canji a gurinta ba. Yadda ta san halayenta tana amarya, a yanzu ma babu wani canji, sai ma abin da ya ƙaru. Ga kuma masifaffen so da suka san Hafizu na yi mata, balle su saka ran ƙila a can gaba ya ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin gyara, ko kuma ya hoɓɓasa ya ƙara aure, ko zai dace da wacce za ta ƙaunace shi don Allah kuma ta ƙaunaci ‘yan uwansa a yadda suke. Allah kai ka san karatun kurma, ta faɗi a fili da murya ƙasa-ƙasa. Sai kuma tunanin ina ya faɗo mata a rai. Baiwa Allah, ta faɗi a zuciya. Ita ta san ko ina ya bata faɗa ba, sanin mugayen halayen Bintu ne yasa tunda suka iso akai-akai take kiransu don jin idan ba su da wata damuwa. Ita dai bata ce mata komai ba don gudun kar ta ɗaga mata hankali. Nan nauyi ajiyar zuciya ta ja ta sauke, ta danna maɓallin kashe wayarta, ta kashe wayar gaba ɗaya don ma kar ya sake kiranta. Gobe idan ya dawo sa haɗu. Sannan a yadda ta yanke shawara, ita dai da bakinta, ba za ta yi wa ƙannanta da suke uba ɗaya magana ba akan kar su ba da labarin abin da matar Hafiz ta yi musu. Shi da ya gayyaci a zo mishi suna har yana ɗaukar shatan motoci, bayan ya san halin matarsa sare ba ƙaunar ‘yan uwansa take yi ba. Shi ya kira ma kansa tonon asiri a cikin dangi. Lamshe idanunta ta yi ta fara karanto addu'ar kwanciya bacci. ‘Yan uwanta ma da suke kwance kowa da irin tunanin da yake a zuciyarsa. Daga ƙarshe ko sai da safe ba su yi wa juna ba kamar yadda suka saba, bacci ya ɗauke su a mabambantan lokuta. Washe gari duk yadda ya so su dawo Abuja da safe ba su sami isowa ba, sai misalin 12:15 na rana. Daga filin jirgi kuwa kai tsaye ma'aikatarsa aka wuce da su. Hankalinsa duk ba a kwance ba, saboda har lokacin bai samu ya yi magana da Anti Balira ba. Sauran 'yan uwansa kuma da yake kira akai-akai yana tambayar su lafiya, duk sun tabbatar mishi lafiya ƙalau suke. Ko da ya buƙaci a bashi Anti Balira a waya, ya kasa samunta, sai suke ta bashi uzurarruka mabambanta wanda san ba su kwanta mishi a rai ba. Ya rasa dalilin da ya sa haka kawai zuciyarsa ta ƙi nutsuwa guri ɗaya. A ɓangaren Bintu ma suna ta waya cikin kulawa da ƙaunar juna kamar da yadda suka saba. Ko da ya tambaye ta lafiyar ɗan uwan nashi da yadda suka kwana, sake tabbatar mishi da tai suna cikin ƙoshin lafiya. Na je da bebi Adil mun gaisa da su da safe. Ya daɗe ma a goye a bayan Anti Balira. Ta yanko ƙarya ta gilla mishi, dudan tana son ta kankaro ma kanta girma a gurin shi. Sannan ta ci gaba da cewa kuma tun da sassafe Anti Sadiya ta jagoranci aikin wadataccen abincin karyawa aka kai musu. Yanzu haka ƙir sai rage a gama abincin rana da soya musu naman suna a kai musu. Tunda sun ce ba za su sake kwana ba, yau za su koma gida. Ɗazu da Rauda za ta shigo ma take ce min ta ga direbobin da suka kawo su sun iso. Da matuƙar murna da jin daɗi a muryarsa yake mata godiya da saka albarka. Shi yasa a kullum nake ƙara son ki Bintuna. Allah ya bar mu tare. Sai na dawo, a shafa min kan babana. Da haka suka yi sallama bayan ta mayar mashi da martanin zafafan kalaman soyayya. Da kyar ya ce ayyukan komai isa gida misalin ƙarfe 2 saura kwata na rana. Kuma kamar yadda Bintu ta sanar da shi, ya tarar da abinci waje-waje a gurin 'yan uwansa, alamun suna cikin alkhairi dumu-dumu. Sun ci sun ƙoshi sun yi hani'a. Ga ƙasusuwan naman kaji na a cikin farantan abincin da suka gama ci. Babba alama da ke nuna ba a ba su abinci lami ba. Ya tarar da sun gama shiryawa, jakunkunan kayansu da waɗanda suka kullo a leda duk suna ajiye a falo. Da alamu da shi kaɗai suke jiran dawowarsa. Musayar murmushi ne gudana tsakaninsa da Anti Balira bayan 'yan uwa sun gama zarya wajen yi masa sannu da zuwa. Shi kuma ya bi innoni da gwagwanninsa ɗaya bayan ɗaya ya gaishe su. Wacewa ya Anti Balira ta rufa masa baya, suka keɓe a can gefe guda. Ya hanya, fatan dai an dace da abin da aka je nema. Alhamdulillah anti, me ya samu wayarki? Ina ta kira ba ta shiga. Kuma na kira su Anti Ladidi su haɗa mu a waya suna ta bani wani irin amsa. Shi, wayata tana da matsalar batir. Ta katse shi tun ma kafin ya gama ƙorafin. Sai mun koma gidan Allah ya da zan yi ƙoƙarin in canza batirin. A'a ba sai kun koma gida ba. Idan na shiga ciki akwai wata ƙaramar waya touch screen zan ɗauko miki sai ki saka layin ki ci gaba da amfani da ita. Menene kuma touching scrub? Ta tambaye shi da yanayin ƙauyanci. Kafin ya amsa sai ta sake cewa oho, ko kana nufin waya 'yar shafa? Idan ban manta ba kamar ita na ji Zulai na cewa touching scrub. Sai kuma ta yi dariya ta ci gaba da cewa ina ni ina wannan wayar 'yar shafa Hafizu? Banni dai da mai maɓallai na fi gane amfani da ita a sauƙaƙe. Waya 'yar shafa a ƙauye hannun mata ai sai irin su Zulai da suka yi boko. Idan kuma zaka bani in tafi mata da shi to. Ko ke ma za ki iya amfani da ita Anti Balira. Kun ƙi dai karɓar canjin da zamani ya zo da shi ne, shi yasa har yanzu kuke guri ɗaya.
Ni ke ne niyyar ba waya ba zulai ba, a sannan kuma za ki saba amfani da ita. To shi kenan, na gode, Allah ya ƙara arziki. Da murmushi a fuska sai amsa addu'a da ta yi mishi cikin jin daɗi. Har ya mata sallama kan cewa zai shiga cikin gidan sai ya fito ya sallame su, ta ce to. Ya fara tafiya sai ta kira sunan shi. Hafizu, na'am anti, in zo ne? Ya faɗa a ladabce. Girmanta yake gani ba ɗan kaɗan ba, domin idan babu Inaya a guri, tudu biyu Balira ke ci a gurinsa. Uwa kuma babbar yaya. Ka yi haƙuri, na ari kuɗin gudunmawa da muka kawo maka. Idan mun koma gida zan sayar da tinkiyata sai in ba Inaya ta ajiye maka kuɗin. Na bar miki halak malak anti, ya katse ta da murmushi a fuskarsa. Martanin murmushinsa ta mayar masa, ta yi godiya. Tana tsaye a gurin tana kallonsa har ya ɓace maganinta. Nan nauyi ajiyar zuciya ta ja ta sauke kafin ta koma cikin ɗakunan da aka yi musu masauki. Gaskiya ne. Aka ce wai girma da daraja mutum ne yake siya wa kansa. Hakika Anti Barira ta siya kanta girma da daraja a gurin ɗan uwanta. Banta ina hango miki ƙura. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.